سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
Fitna alim na babban malami Sheikh Salih Fauzan Fauzan, alkhairin Allah ya masa, da muke karantawa irin wannan safiya a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Dan Mamisa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria kuma a jihar Kaduna kuma a Najeriya. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na ta sukuwa kan tabbatar da ƙur'ani da sunna su zamo su ne minhaji na haƙiƙa, sannan kuma da kaucewa wurin kutsa ma yin jafa'i ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ‘yan ƙur'aniyun tsina suke yi. Malam ya ce haɗari ne mai girma. To za mu ɗora a yau Alhamis, ƙirgan watan Musulunci 13 ga watan Rajab, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Malam ya ce a ta'addubu ma'a sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ladabtuwa ladabi da sunnan manzon Allah ne, daga sunnan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wa tawqir sunnatir rasul, da girmama kammama sunnan manzon Allah. Yace wajibul abdi, wajibi ne ga mutum ya zama mutum yana da ladabi ga sunna. Duk abin da aka ce sunna ne, to bayan ka kalli, ka kalli kuma sunnan waye wanda ya zo da wannan sunnan ko kuma wanda ake koyi da shi a wannan tafarki ɗin, to ka kalle shi, duk duniya ba mai kisa a cikin mutane kan ba mai darajarsa, ba kuma wanda Allah yake so irinsa. Da ka shawo ta da faɗi. Kila mun gane wannan da kyau. Wa tawqiru sunnati sallallahu alaihi wasallam, to da kammama girmama sunnan manzon Allah, da an ce kaza sunna ne, to fa tana da girma, kuma rijiya ba wurin wasan yaro, dole a yi taka tsantsan. Kila mun gane, ka kammama ta kowa ya san haka, kuma shi ne garkuwanka, kuma duk wanda ya zo kawo masa bara ka ba suna kariya. Kila mun gane wannan da kyau. To ka jira ka ga yadda kai ma Allah zai taimake ka. Duk wata barna ba za ka ta. A inda za ka yi ka ga ana shinshinan ka, amma ka koma kana ma sunna shan ƙanshi, to su shaidanu da mutane idan suna kanka, sun san kowa. Wallahi sun san kowa. A mataki na gida ma da kai kanka ka ɗau sunnan ne haka haka, wallahi sai a kawo maka mintin maulidi ko na taron suna. Kila mun gane wannan da kyau. Amma in aka san kana tsaye dan a wanda zai waiwaye ka, ko a unguwa, ko a lokal gamma, ko a jiha. Amma ga kana ma sunna jafa'i, wallahi za a waye gari a taya maka kowane hanya. Suna inda kake ganin take sa ido akan maɓannata, su ma haka suke sa ido nagartattu. Waye lalacewa za su ɗauko. Yanzu kana bin social media, ba abin da ya cika ƙasan na 'yan kwanakin nan ba shine zuwan Dr. Ahmad Gumi Iran ba? Me yasa ba su ɗauki kowa, ba su ɗauki kowa ba a ƙasan sai shi? Saboda suna bibiya, suna sa ido, wane ne yake ma sunna haka haka, waye ya maili, waye ɗan sauka, saboda sun san ya tafi akan mazhaba ne, kare mazhaba kawai. Kuma ka san na daɗe ina gaya maka, na daɗe ina gaya maka, duk sanda mutum ya tsaya ta ƙalidanci da malami guda ɗaya, sai ya zama fitina. Wallahi sai ya zama fitina. Na gafata malam, ba wani wanda Allah ya ije shi ya zama malamin duniya shi kadai sai Annabi Muhammad. Amma kowaye yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Ilimin gane wannan da kyau. Hatta in ka ɗauki mazahib ɗin duka da muke da su, duka sai ka ga sun tsaya ne akan sunnan manzon Allah. Su ba su ce a yi ta ƙalidanci da mazhabansu. Ilimin gane wannan da kyau. Imam Malik bin Anas ba shi ne dai mazhaban shi ta fi shahara a muna Afirka ba? Shi ne. Yana zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya nuna kabarin, ya ce kowa yana iya yin daidai, yana iya kuskure. Ya ce illa sahibu hadal kabar, sai wanda yake ce wannan kabari. Kamar yanzu yana son ya gaya maka shi din a mazhaban shi zai iya daidai, zai iya zuwa da aka daidai kuskure. Kuma yana gaya maka in kai karo da kuskuren, to kamar shi ka koma neman daidai, don ba a masa wahayi. Imamu Shafi'i ce idza saha al-hadith fa huwa mazhabi. Idan hadisi ya inganta, ya ce to mazhaba na ke. Kenan in ka taso mazhabansa, kana ganin wani gaba wanda ya ci karo da hadisi, kuma ga hadisi ya inganta, ya ce to mazhaban shi ke na hadisi. Kamar yana so ya ga maka ka ije me, ka ije nashi. Wannan faɗi yana rubuce a littattafai. Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal suka ce man radda an qauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqad shafa halaka. Duk wanda ya ji akan maganar manzon Allah, aka ce manzon Allah ya ce, shi kuma ya ce Imam Ahmad ya ce, manzon Allah ya ce, ya ce Imam Abu Hanifa ya ce, ya ce suka ce faqad shafa halaka, ya fada ramin wuta, ya halaka, wannan dan wuta ne. Kila mun gane wannan da kyau. Amma tare da haka sai ka ga duk ya watsar, ya ɗauki mazhaba.
Kila mun gane wannan da kyau. Hadisai ingantattu ya ce a kai bola. Hadisan Buhari da Muslim ba yake duk kai su bola. Sittatu Shawwal duk ya kwande da nasu. To ka gani abin da malam yake magana ke. Ka koma ka ƙi girmama sunan Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi sai ka zama nama. Tun banza wallahi sai ya taya ka. Me ya haɗa mu da Iran? Yaro ɗan ƙarami kai magana da shi, ka tambaye shi Iran ƙasar waye, zai ce ƙasar yan Shi'a ne, yan iska masu zagin sahabban manzo Allah. Kila mun gane wannan da kyau. To kuma wai nan ne kai sa ka tafi. Kuma inda za a gane haɗarin, yana dawowa sai ya fara jafa'i da Saudiya, yana kuma kan Iran, yana cewa Iran mun harfiyun, amma Saudiya haka ya ɗaiɗai da su. Ya ce ga mutum ga gemu, ga asuwaki, ga ɗagalallen wando, amma munafiki ne. Kalli bayan to irin waɗannan in muka gani akwai damuwa, akwai tashin hankali duba da kujeran waye. In ba don kujeran Malam Abubakar Gumi ake kai ba, hankalin mu zai tashi ba. Mun san bushara ilahiyya, wallahi mai wannan bai ci nasara. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Haka Allah ya faɗa. Ya wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah ya yi alƙawari ga mummunan cikin wa amilu salihati, wanda suka yi imani suka aikata aikin da sai Allah ya ce la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah ya ce sai ya halifantar da ku a cikin ƙasa kamar yadda ya halifantar da wanda suka wuce gaba. Sannan wal yumakkinannakum dinakum alladhi irtada lahum, sannan kuma sai ya tabbatar muku da addinin wanda Allah ya yarda muku da shi, musulunci, sunna. Allah ya ce in dai kun tsaya da imani da aiki na ƙwarai, wallahi sai ya tabbatar da ku akan. Wala yubaddilannakum min ba'da khawfihim amna, wala yubaddilannahum min ba'da khawfihim amna. Allah ya ce wallahi sai na canza muku daga tsoron da kuke ciki, Allah ya na kawo muku aminci. Kamar yadda ya ce to Allah, me za mu aikata mu sami tamkini, sannan mu samu tabbaci da rashin tsoro da shaja'a? Sai Allah ya ce to ga siffan mutane alƙawari na za ta tabbata a gare su. Sai ce ya abu ne za su rinka bautata ni, la yushriku bi shay'a, ba za su haɗa ni da kowa ba. Ya abuduna ni wa la yushriku bi shay'a, ba za su haɗa ni da kowa ba. Saboda haka in ka kalli bishara ilahiyya, ba abin da zai ƙara, ba abin da zai rage. Amma dai ka iya sani cewa wallahi duk wanda zai sako sako da sunna a cikin gidanka, ya sako sako da sunna, wallahi wannan sai ta samu gida. Sai kaga ana ta ɗauki daidai a anguwa haka. Sai dai ka san mutum ko ya sha giyan wake ba zai kai min invitation ɗin maulidi gidana ba, ko ya sha giyan wake. Ana ma cewa wani zai ce ko ba haka ba ne ba, ai waɗannan baƙaƙen haka za a ci. So mu mun yarda da wannan shaida ta mana daidai wallahi. Jama'a, haka ne ko ba haka ne? Saboda haka ita riƙo da sunna ne, in ki riƙe ta garkuwa ce. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Sahabbai ba su samu matsala ranar Uhud.
Sai da annabi ya ce ku tsaya ana kan ku tashi, suna tashi matsala. To haka take a yau. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda haka da an ce sunna ya inganta ka kama. In ka ce a kawai kai ka riƙe mazhaba, fitina za ka duk waɗanda suka zama wani fitinannu ya ka zama malamin su ɗaya. Shi'a sun zama fitinannu ne, ba su da wani malami sai Zakzaky. To ko wani Zakzaky ya sani abin da bai sani ba ma ya fi yawa. In baka sani ba ka sani. Duk wani malami abin da ke fi yawa, ko shi waye, wallahi abin da bai sani ba shi ya fi yawa. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, haka Allah ya faɗa. Ilimin da ya baka ya baka kaɗan ne, me yawan na wurin wani ne za ku yi shiyara. Yanzu ko masallacin da aka ce kullum malami ɗaya zai ba da karatu, ba abin da ba ku sani wallahi. Amma wannan ya tabo nan, wannan ya tabo nan, ko haka ba, wannan ya tabo nan, sai ga abu ya tashi. Har a sahabbai haka ne. Akwai wanda annabi ya ce a karɓi Qur'ani a wurinsu, sauran ba su iya ba ne. A me ake so a nuna maka? Gogewa waɗannan sun fi sauran. Akwai wanda ya ce a karɓi hadisi a wurinsu, yana nuna sauran ba su san hadisan annabi ba. A'a, gogewa su ne malamai. Wanda aka ce ya fi sanin halal da haram, wani ba wani abu ne da ya sani ba, irin in an yi sirri da shi sun za ka ji kamar wurin yin yamma sai ba su da Rasulullahi. Kowa akwai abin da ya tsare. Boko Haram sun zama wani bala'i ne da ya zama malamin su da yi. Haka ne ko ba haka ne? Sai kai su ya baro. Amma mu a gidan sunna ba mu gaji wannan ba. Kun gane wannan da kyau ko? Isa ka ji mana ya mu dole ne mutum ya tauhirin sunnan manzon Allah. Yace Allah ya takallamu ya kusa cikin sunnan manzon Allah illa an ilimin, sai aka yi. Da aka ce sunna ne, ka san ba ka da ilimi, ta tabbata ko ba ta tabbata ba, sai mu je ka tambaya. Ka kusa ce mu za a gaya mana hadisan manzon Allah, mu ne za a gaya mana? Ko ka ji mutum ya ce mu ne za a gaya mana, ya zo mana da wani ɗan tsigigin hadisi, ka yi rinda ka wallahi ka yi rinda. Hadisi ya wuce tsigigi ko ɗan hadisin shi. A in baka sani ba kai shiru in ji malam. Wani kuma ya ce sannan ɗan ya kuskura ya yi magana akan sunan Allah sai ga malami na haƙiƙa wanda ka san ka sauka shi da kai hanya. Jama'a, mun gano wannan? Bi an yakuna min ahli hadha al, domin ya kasance cikin ahalin wannan fanni. Ka nemi malami gogagge akan abin da ke da alaƙa da ilimin hadisi dan kai ma abu. Amma insani mutaqaddim, malai ce amma kaga mutum mai kutse, ata umur min suduriha, to yakan zo ma al'amura ne ta sama, sai zo ma al'amuran addini ta sama. Jama'a, an gane wannan da kyau? Walam yati al-buyut min abwabiha, baya zuwa ma gida ta ƙofa. Duk mai kutse zaka ji shi ta sama. Ka ban yadda ba, ba ga wani mai kutse can a gidan yaro ba, abin jama'a ba irin wannan kutsen da dukkan hadisai ba, ka ji shi ba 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 ba. Ina sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai da sunan ma shi ai yana tsarkake annabi, to ya zo ta sama. Ila mun gane. To in ko mutum ya zo ta sama shi kaɗai sai ya tashi hankali. Ku ɗau misali, ana sallar subahi, kawai sai ka ji wani mutum kawai ya faɗo ta sama ɗakin ɗin nan pam. Ina rantse ma da Allah, in ba a sa wani ba za a tashi sallar da shi zai ce ɗakin ɗin ne zai faru, kuma sai hankali ya ji wajen. Amma duk wanda ya shigo ta ƙofa ba ko a jikin ka dama hanyar me hanyar shigowa ne. To haka ne.
Duk wanda zai shigo zai ma addini kuɗe, sai ya zama fitina. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Ya ce bai zo ta ƙofa fa hada hadarun azim. Ya ce wannan hadari ne babba, hadari ne babba. Wa hada yadkhulu fi su'il adab Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. To masu irin wannan kutsa, to su ne za ka riga ganin su da mummunan ladabi tare da manzo Allah, wa ma sunnatihi, sannan masu mummunan ladabi da sunnan manzo Allah. Ana karanta musu hadisi, to za ga maimakon su kalli girman hadisin ko inda hadisin ya fito, sai su kalle ka. Je yana kai ne za ka gaya mu yaushe aka haife ka? To mahaifiyanka ma ka ɗauko garanta. To kaga a nan ba annabi yake kallo ba, hadisi yake kallo ba, wa yake kallo? Kai shi kan shi. Gasan da yawa ana samu. Kun gane wannan da kyau ko? Yace ba alaina an natafaddala la hadha al-amr. Mala ya ce abin da ya zama wajibi da lura akan wannan lamari, fa innahu amrun azim. Yace shi fa girmama sunnan manzon Allah da kan mata, ya ce lamari ne da girma. Wallahi malam, da kaga mun ce mu a wannan sunna za mu tafi, wallahi babban lamari ne. Ban ga hanyar da ta kai shi, ban ganta ba. Kuma ka kwaikwayi wannan, ya zama sunna ne aƙidanka, manhajinka sunna ne, sulukinka sunna ne. Da yawan mu kuma yan izala mu za ga mun dan sassauka ba, wani ya sauka ta gemu, duk sati yana da mai dan rage mishi abin ne, sai da kwaskwari ma ta kaji ba, kaga ka sauka ta nan. Wani ma ya sha kunya baya ci. Ne gaya mai ya burge, ya ce ya je zai yi welcome back na layi, ɗauke shi hoto, aka ce sai ya rage gemu. Wai wai hoton saboda ita kyamara ita ba za ta ɗauki mai gemu ba. Ya ce ya ɗan ya haka, suka ce ba sai an ƙara rage ya ce a ban layi, a bar shi ya haƙura da shi. Kaga wallahi ka jira ga sai Allah ya ba shi wani mafita. Amma kai kawai ce wallahi ƙaiƙayi yake mu, a'a, gemun ne ke ma ƙaiƙayi. Duk talaucin ƙasar da bai maka ƙaiƙayi ba, da tashin bauran zaɓin kayan masarufi duk bai ma ƙaiƙayi ba. Shi ba wanzamin kankare shi, aka daure aka yi. Wani kuma a sutura ne za ga ya sauko, ina jin sutura shi kamar tantabara. Ina mun gane, wallahi baka da sallah, wallahi ba da sallah. Ga suturar shi yayi sauka kasa, wallahi bai da sallah. Hadisi ne ingantacce, alai ba ya karanta muku ana a Riyadu Salihin. Wasu abubuwan mu ba da ba duk ba mu sani. To in baka bi annabi wa za ka bi? In baka bi annabi wa za ka kwanta? Duniya ne kada kun fi rasulillahi ne uswatun hasana. Koyi kyakkyawa ta tabbata da ku ga annabi Muhammad. Wallahi malam, in wando na ya sako kasa sai ji tsigar jiki na tashi. Ina mun gane, ban san dalili ba. Duk irin waɗannan mu shiga taitayin mu jama'a. Sunnan manzon Allah ita ce zaman lafiya. Allah ya ji gama Malam Bakar ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya. Tamanin bakan ne ya yi Ala Bakar Gumi kamar ya san cewa bayan shi akwai kura, sai ta Nana ta haka. Karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya. Shi kuma bayan shi ya ce akai bola. Ilimin gani shi yasa ga Malam Bakar Gumi sai gashi Saudi Arabia ita ta kammama shi, ta girmama shi, ta ba shi award. Kasan da yau shi kuma a gidan shi kuma ake samun wanda yake Ne masaudiya. Wallahi jama'a, mai ta addu'a: rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinika. Kai ta addu'a. Ni dai ina gaya maka, firgici da razani kwanan nan kawai nake yi. Ita ta yana addu'a, Allah ya sa lafiya. Kamar kuka yi mu wannan addu'a, kun biya ni wallahi. Allah ya sa in gama lafiya. Na tafi can na yi muku na ku addu'a. Ila mun gani, Allah ya mana gudunmuwa. Shi yasa ka ji mala ya faɗi, ya ce wa sunnat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sunnan manzon Allah al'an, a yanzu, tajarra alaiha kathiran minan nas, da yawa cikin mutane suna mata jara'a da shan kanshi, min jahalatin, daga cikin jahilai. Da yawa daga cikin mutane suna shan musunna kanshi, ba ita take gaban su ba. In kaga ya sa sunna, to zai jingina da ita ne ya samu mafita, amma da ya wuce ya watsar da ita. Ka gani, ya ce wa min zanadiqa, haka ba daga cikin zindiƙai. Duk wanda kaga yana ma sunna jafa'i, zindiki. Shi ma haka za ga suna mata sunna jara'a. Wal malahada, ma yan mulahada, mulahada wanda su ma ga yana sun gudu, su ma haka za ga suna kusa masu min ashabil afkar alhadima, wa'inda suke ma'abota tunani wanda take rusayya, rusayyar tunani ne. Ko mutum zai hada wannan da wannan ne, ko ce ai ai, ko ba ɓangaren da ba a samu su. Ko gane wannan da ke ko? Amma inda suka fi muni shi ne wanda suke ce ɓangaren hali. Yace ko an ya na muwaqqima man halaba sunnat Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace muka ga haka ya zama wajibi a gare mu tsaya yan ga duk wanda ya saba ma sunnan manzo Allah. Mawqifa mai ya ce mawqiful iman, matsaya ta imani. Dai matsaya ta imani shine aqidar alwala wal bara, ya bar sunna kamar shi kawai ka ce ba za a bi shi ba. Na rantse da Allah, idan ka ga mutum ya miƙe zai karkatar da mutane, ina mai tabbatar maka ba sai ka tara karatu ba, wallahi ba sai ka tara karatu. Allah ya ji kan baban ne, Allah ya mishi gafara, ya mai rahama. Na ga jara'an baban na wata rana, Dr. Gumi dole ya dawo ƙasar nan, yana farko farko ya rubuta wasu littafai na ganin cewa za a iya haɗa masallatai. Kun manta ne, za a haɗa masallatai a koma a duk kowa sallah. Yana ganin kuskure ne raba masallatai da aka yi da ɗariƙa da izala duk a haɗe, sai an haɗe za a iya gyara su. Da fa baban shi aka raba su, kuma manyan ƙasar abin da suke so kenan, saboda ta dariyar da aka yi a ce wannan izala ne, wannan ɗariƙa ne, tun ya san su da yake maka shi. Yana mun gani sun san cewa abubuwan da in a can ne samina wa tsana nan ko mutum muka je, wallahi ka je ka gani su waye matattu su kake jin su kawo solution, wallahi ba a wajen su yake ba. Sai malamin sunna shi ke da jara'a na tashi ya gaya ma shugaba gaskiya ba tsoro. Manyan ƙasa ko suka nemi akan tayi, aka tara taro a Arewa House. Ni na je, kuma zuwan shi ya haɗe hankalin wasu manyan ƙasa aka tara da gwamnoni mala. Shi daktar zai gabatar da ya kuma gabatar ya awa guda. Akan ɗan ban tsokaci, malamai su zo kowa ya tsokaci. Sai aka ce saboda ƙurewar lokaci kawai ana ganin a yi addu'a a tashi, saboda tsaifan ta ja ta ja ta ɗauki lokaci. Ka ga inda baban tana yake.
Daga hannu. Kila mun gane. Da ƙyar aka yi selected ɗin mutum uku, su kuma duka aka ce biyu. Kaga da ko mutum ya ta'alikin awa 1 a minti 2 zai wahala. Kaga haka ne za a tashi. Kun gane wannan da kyau ko? Shikenan, baban tuna ana fara kiran shi sai ya bi dakta, ce wannan lamura, wannan abu da ka zo da shi, shi abu ne wanda yake mai kyau, ɗan buɗe mata gate. Kuma abu ne wanda aka zurfafa tunani, aka tsaya aka kalli karatu wanda aka sama daga rasihuna fil ilm. Ya ce to waɗannan abubuwa duk da ka zo da su sun saba ma da'awan babanka Malam Abubakar, kuma duk wanda ya yarda da shi kafiri. Ya ce amma ba lokaci, an ce minti 2 ne, inda an ce akwai lokaci zan warware gaba bayan gaba ya nuna wannan da'awan kafirci ne, duk wanda ya yarda da shi ya sai ce subhanaka. Aka ce a bashi lokaci. Ila mun gane wannan da kyau, a bashi ko minti 15 ko 20, saboda in aka tashi a haka da'awan ta watsu. Amma da ya zo sai ya karya wuyan da'awan da me? Da kalman kaulasa. Dole aka bashi minti 15 masu kyau, ya zo ya yi tunani, yi bayanin haɗarin da yanzu za mu tafi a kai. Jama'a, an gane wannan da kyau? Saboda haka ba sai na ne kai wani nazari ba, wallahi kana kallon ta saba ma sunan maza Allah, ka daga hannu ka ce da Allah kana da magana, da Allah ina za a samu aya, ina za a samu hadisi akan wannan? Kawai ka tambaya, tambaya na da wuya haka jira ba ka ansa. Hukumanta yadda muka yi da wani a makabarta, sautin yana kai mashi gida, akwai je mamaci ana nasiha, da ya zo ya turbata kawai sai ya ce ku kama, ku kama, a saka shi, a saka shi. Ba ma a sa gawa ba katanga ta ƙofar gida ba ake sa shi. Ina ƙofar gidan gawa yake? Inda kafan shi zai zauna a kabar. Ya ce a kama. Kawai suka yi a gizo, kawai suka jefa shi, suka danna mai tukunya da ƙasa. Ya ce ku ɗauka ƙasa a kabarin. Mun tafi su baje, su baje. Ina kaga da gangare ke, kaga an saki sunnan sa gawa ta ƙofar gida, an saki sunnan zikirin da za a faɗa, sannan kuma yanzu a ɗubuga ƙasa, shi ma an saki sunna. Yaran mu za su taso, na ce ku bari, ku bari. Yana gama bugawa, abin da ya rage zai ce to ayi addu'a gida, ko ba haka ba? Sai na daga hannu kawai ne sallama. Na ce alaga ta malam, wallahi na san ka babban malami ne, kuma al'umma sun amfana da kai, musamman karatun zaure, kuma na tabbatar duk abin da ka ce a yi a karatu ka samu, kuma muna girmama ka, muna daraja ka, Allah ya saka da alkhairi. Don Allah jama'a wannan nan, dan Allah a fahimce ni, wallahi abin da zan zo da shi ba san zuciya ko ɗaya. Idan da san zuciya Allah ya kama ni. Wani abu ne aka yi, wallahi ban sani ba, nake da tambaya. Daga wata malam, wannan ɗubga ƙasan da ƙasa aka yi a kabarin, duk sauran waɗanda suka wuce sun wuce, amma dai wanda yanzu kowa ke gani, dan Allah ne, a ina aka samo shi? Cikin mazhabobin mu da na san malamin zaure, a mazhaban Malikiya Ko Shafi'iyya ko Hanifa ko Ahmad bin Hanbal, wannan su ne mazhabobi da muke ta ƙalidanci. Dan Allah, ina aka samu wannan duk da ƙasa a kabarin? Kuma ana ji kun shiru, wallahi haka makabartar ta shiru. Malam yana tsaye, ɗaliban duk hankalinsu ya dawo, ana jiran maganar malam. Haka ɗin nan da kuka ji shiru, malam bai motsa ba, ni kuma ina tsaye ina jira amsa. Sai wani muridin shi ya zo a guje, shi tambaya kake yi malam? Eh, ya zo gida, mu tafi malam, mu tafi. Ila mun gane, sai ya tasa shi, ya ce mu tafi, mu tafi. Sai na ji malam yana cewa na muku wannan ilimi. Sai malam ya ce na muku wannan ilimi, wallahi na muku ilimi. Muridi ya tasa malam ya fita. Duk wurin aka ƙi tafiya. Sai suka ce mutu, malam, menene gaskiyar magana? A na samu hanya ta fara nasiha. Suka ce to a baje, a baje. Aka baje shi, aka maishe shi ya ɗebe kamar yadda suna yi. Da muka tashi makabartan, malam, haka suka zo suna gaisa da ni, duk wanda ya gaisa da ni sai haka. Na ce eh, gida akwai tsiya a ciki. Wallahi shi sa mutum shiga ba zai fita ba daga kama hannunka sai su shafa, wasu su duka. Har yanzu ina gaya ma dalilin wannan, yanzu haka akwai wanda wallahi in na haɗu da su, mutunci, gaisuwar mutunci muke yi. An yi wannan da sati guda. To bari ka gane amfani in ka ga ɓanna ka motsa. Da sati ɗaya ko kwana 3 sai aka sake mutuwa a ɓangaren nasu, sai suka tafi ba mu. Za a ɗauka ƙasa, matasa suka ce wallahi ba za a ɗauka ƙasa ba. Nan aka tambayi malam, ya kasa ba da ansa. Shi ne na da wani aboki na ya ce mun, ka ganka, billahi lazi, kai dai Allah ya shirye ka, kai kowa sai ya yi izada, yanzu ka yana kaɗi ba ka shafa ba wasu, wai na shafa ma wasu. Ana gabata malam, yanzu wani wallahi yana da har abada ba zai fito ba. To da irin waɗannan bayanan sai ga wai yanzu malamai shi suke jin wai suna ɗamu ɗarin bayani a kai. Kada ƙi ka, ka daɗe baka ƙi ni ba, mene za ka yi musamman a wannan rayuwar da ake cikin wahala? Ila mun gane wannan da kyau. Me za ka yi mun idan na ɓoye wannan? To menene kuma zan bayyana? Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda haka mu gane wannan, shi yasa malami ma ya ce ya zama wajibi mu tsaya tsayuwa na imani tare da masu saba ma sunnan manzon Allah. Wa mawqifin mu'minina bi hadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ilma wa amala. Sannan kuma mu tsaya matsayin masu imani akan hadisan manzon Allah, ilma wa amala, aiki, karantawa da aiki da shi, wa itirama da girmamawa. Ilimin gano wannan da kyau. Sannan wata kila da kambama sunnan manzon Allah, da an magana sunna ka kambama ta, a ji ta ko ina. Idan ba ku kambama sunna ba, to za su kambama bid'a. Har yanzu ga ina ba har yanzu ba gama maulidi ba har yanzu. Ka ku ga maulidin bayan wata ɗaya, yanzu shekara ne. Haka za a ga ana yawo da ganguna a amalan yau. Ba ma karatun ne ba, waƙan disco da za ke sa irin jijiji har gari ya waye, kuma da suna addini. Kaga kai ba ka kuma sunna ba, ga shi suna kan mamuriya maza mata. Ka je duk inda ake wannan maulidin ana sanyi, a zaga ya ce ya ɗafi da ƴan mutane, ta mata jikinta. Ko sati ba a yi na gani gari da ya waye na zo wucewa, na ji mata, ɗan mata suna magana, ɗaya tana ce magana, wallahi shigan kika yi shigan kiristoci. Ko sati ba a yi. To dai.
Lokacin da su kuma malaman sunna sun yi shiru, yanzu ba masallatai muna neman sun mutu. Ka je duk yankin da kai tsakanin magariba da isha, za a ga in ka girma muna da masallatai 10 da za ka ji sautin wani ana jin tsoro, ba a da lokaci. In ka zo bayan su babu yanzu duk masallatai da muke ƙwaya ɗaya ko biyu. Da lokacin da za ka ji fitowa na tashi. Na rantse da Allah, idan ba mu shiga taitayin mu ba, wallahi duk sai ta sanda in ta shallake ka, wallahi ba ta shallake yayanka. Da yanzu kana ji kana gani sai ga yawo shi ma ya kai tarbi ha sun ɗauke shi. Haka ne ko ba haka ne ba? Daga nan sai maulidi. Wani magidanci ne za ka shi ma ya yana kirgawa ne. Haka ne ko ba haka ne? Shi kiransu ne wallahi. Ga karanta son manzo Allah, ina ya tsinka? Ai rudewa kake yi, a baka miliyan 1 ne za ka rude. Abin da kake kirgawa da sun kai miliyan ko 500 bai kai ba. Haka ne. Kuma ita aƙida ita ce kariya duk inda ake karanta ta. Wallahi sai kaga kuna samun kariya. Wannan layi tana samun kariya ne da kaga bakaloli ba sa zama, wallahi albarkacin rubutun da ake a masallacin nan. Kuma ba wanda ya isa ya hana ku ba shi wallahi. Ka ce wala ne irin wannan ba, mu mun san mai gidan waye shi. A wanda ya isa wallahi ya hana ba shi. Ka ce wala ne irin wannan bayanin ba, wallahi baka isa ba. Mu kan shi muka fara, kan shi muka kawo, da shi za mu wuce. In ce maka zafi to dama ba cikin mu kake ba. Ba cikin mu kake ba. In ko ce maka daɗi, ba mu ce maka daɗi ba, ce ma Allah daɗi. Ko ma za mu ɗora. Yau za mu sauke littafin nan, wata za mu sake ɗora. Kila mun gane wannan da kyau. Za ma mu ƙara ƙarawa. Allah ya tsare mu. Shekaran jiya an turo mana sai da nemi zuba da hawaye, kuma sakacin irin waɗannan bayanai. Sakacin irin waɗannan bayanai. Ba zan faɗa muku wani. Kuma akwai waɗanda muka yi ta bugawa da su. Na gaya musu. Ku tsaya ku kalli al'umma suka koma suna kallon wata duniya ga yanan ta ci su har da 'ya'yansu. Yana waya na yanzu haka. Allah ya tsare mu jama'a. Wani abun ba za a gane ba sai ran da ba mu. Wallahi sai ran da ba mu. Allah ya ji ga Imam Ahmad bin Hanbal ya ce al-farqu bainana wa bainahum yawma janazatina. Yace bambancin mu da su ya gama kyaran mu, ya ce sai ran da muka mutu. Yace ran da muka mutu ranan ne za ka ga bambanci. Duk wani malami mai ɓoye gaskiya da mai bayyana da gaskiya sai ranar mutuwa ake gane. Amma ba kowa zai kai ba. Ba duka za a kai ba. Na ba wasu misalai da suka ziyarce ni, na ce ku tsaya a faɗin gaskiya, ba kowane malami ne zai sha ba wannan. Kwai ne aka zuba a mangala, aka loda ma jakuna, aka kuma kaɗa su a guje, aka ce Kaduna za a tafi. Ai dai kai ka san wanda za su kai ba su da yawa ko sai sun ragargaje. To haka ne. Kun gane wannan da kyau. Wanda ma na waƙara Rasulullah ya ce shine ko fa kamar nuƙira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuƙira a hadisu, ya ce kamar yadda za mu girmama manzon Allah haka za mu girmama hadisansa, na annaha, domin ta hadisi min indillahi, daga Allah ne. Domin qala ta'ala, Allah ya faɗa wa ma atakum rasulullahi, abin da manzo ya zo muku da shi ku riƙe, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da manzo kuma ya hana ku. Suratul Hashr aya ta biyu ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya magana da san rai sai an masa wahayi. Suratul Najm. Wa inna wahayi min Allah, ya ce hadisi wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Malai ce wata la ya ya ce ina neman gafaran Allah ne Wa li jami'il muslimina, da sauran musulmai gaba ɗaya. Wa as'aluhu, ina roƙon Allah an yarzuquna, ya azurta mu, iyyakum al-ilmun nafi, ya azurta mana ilimi mai amfani. Sannan ina roƙon Allah ya azurta mu wal amal salih, da aiki na ƙwarai, wal basirata fi dinina, da basira a cikin addini, wa thibata ala al-haqqi, da tabbatuwa akan gaskiya. Wa Allah ya ziga qulubana ba'da idh hadaytana, muna roƙon Allah kar ya karkatar da zukatan mu bayan ya shirye ta da mu, bayan ya shirye ta da mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad. Yace ya Allah, kai salati da aminci ga shugaban mu Annabi Muhammad, wa ala alihi, da mutanen gidansa, wa sahbi, da sahabbansa, ajma'in gaba ɗaya. Wannan littafi na faliyazal ladina yukhalifuna an amrihi ta ƙare. Abin da malai ya kalato mana ke kuma wallahi ko shakka babu kam mun amfana, har ni mai karanta gaskiya na amfana da wasu abubuwa da yawa a cikin wannan littafi. Kuma za ka shafa littafai wanda suke ga su ba wai suna tarin keji ba ne, amma da cikakken fa'ida wanda ta fito da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kamar. Saboda haka sai mu tsaya a nan kuma roƙi Allah ya saka ma malam marubucin littafi da alkhairi, sannan kuma Allah ya saka muku da muka yi tarayya da muka karantawa, inda muka fahimta Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Waɗanda suke yaɗa mana wurin yaɗa ta social media, wanda suka jefa kuɗin data, duka Allah ya saka musu alkhairi. Kuma kamar yadda na faɗa, mu ba tsayuwa muke yi ba. Tun jiya ina ta tunani, tun sati da ya wuce, wace littafi za mu ɗora. Da ku kun san dama mu abin da muka fi mai da hankali a kai shine faɗa da miyagun aƙidu. Ilimin ina nan ina ta dubawa, akwai littafan gasa a ƙasa, amma ina son duba wanne ne ta yi tarihin da al'umman wurin da kuma cutar da ke wajen. In Allah ya yarda, sati da ya wuce, sati da muna nan, to za mu duba littafin in Allah ya. Sannan kuma ina ganin za mu ƙara kwana ɗaya, wanda Allah ƙila za mu dawo da tafsirinmu na ranar Laraba da bayan subahi. Dama kun san muna yi haka, ina jin mun kawo lokacin sautin namiji tun daga kayan wanda Allah ina ganin duba da bayan subahin karatuttuka yanzu sun yi ƙaranci. Dama da ni da Malam Ibrahim, Malam Ibrahim duk da an ce ya dawo ko ya dawo ranar Juma'a, shi ma dai bayan da ake samu a wancan lokaci ana samun shi kwana kuma ana samun na kwana 2. To duk dai abubuwa dai suka nemi su shirye ce, yanzu dole mu dawo mu ɗora. Wala Allah ina ganin daga Larabar nan ma za mu ɗora tafsirin, ko ya zamo mu tsaya daga inda mu ɗora daga inda muka kwana dan na san wajen, ko kuma mu ɗauko wani ɓangare ne sai ya zama Alhamis kuma za mu ɗora, kaga muna da kwana 2 ke. Allah ya sa mun ƙara samun lokaci, abubuwan ne da yawa, to sai mu ƙara ƙara, amma dai yanzu mu taƙaita a biyu. In Allah ya daga ranar Laraba za mu ɗora tafsiri, sannan kuma Alhamis za mu ɗora littafin. Na iya akwai Alfurqan baina awliya'i Rahman wa awliya'i shaitan, akwai masail jahiliya ta ma ga tana a ƙasa, akwai tanbihul ulil albab ala mazhabati. To kaji tambihi ne da wani malami yayi akan tambaya da amsa akan mazhaba na shi kan shi Tijjani. Kila mu gani ɗariƙar Tijjani ya fito da komai nata, ba abin da ya bari, kuma ko ba ma tsoron karanta. Ina nan ina ta istihara, ina yi da ya tabbata ina sa kila mun fahimci wannan da kyau. Ba mu karanta muku yanzu ba, kila mun mutu ba za a karanta muku. Da haka mu za mu karanta. Allah ya sa mu gama lafiya.
Subhanakallahumma. To wani kuka zaba na ga da kowace da. Na'am, wanne ka zaɓa tukuna? Eh, na ce cikin littafin da aka ayyana, wanne ka zaɓa? Wanne ka zaɓa? To na gane. To bari mu gama zaɓin littafi tukuna. Bari a gama zaɓin littafi sai ka kulle a ƙarshe. Wanne aka zaɓa? Inda isa wanda aka zaɓa a ɗora ta. Shi ka zaɓa. Wallahi ina da tabi haka gani saboda lamuran in kuna kallo, ko jiya da na ga wani a social media hankali na ya tashi. Ya ce wai Ibrahim Inyass yana zuwa Ka'aba, yana zuwa kawai ta dare. Wai yana zuwa kawai ta dare. Da ya sake zuwa zai shiga ta sake darewa. Mutanen Saudiya sun ga abin al'ajabi rana. Ya ce ai ko mu mun ga abin al'ajabi na ne. Eh, ya ce nan da nan a Ƙur'ani ba inda aka ce wani zai zo ga Ka'aba ta dare a hadisi haka. Sai aka je aka samu shugaban majalisar malamai na Saudiya. Aka ce yanzu nan wani mutum kawai ya zo shiga Ka'aba kawai ta dare, ta sake darewa. Ya ce yana ina, yana ina, sai ya fito da sau. Ya ce kai ne Shehu Ibrahim? Ya ce ɗan Abdullahi? Ya ce ɗan Aisha ta? Ya ce a aya ko hadisi ba inda aka ce, amma ni manzan Allah ya gaya mu akwai wani mutum wanda in ya zo shiga Ka'aba za ta dare, sunan Shehu Ibrahim. Ya ce ni kuma na roƙi Allah ya jinkirta mini rayuwana, in ka zo kawai mu mutu, mu mutu kai mun sallah, mu je gida mu mutu kawai kai mun sallah. Wannan ba shine fa sokanan ba da a social media ba ne. To in irin waɗannan za su yi irin wannan jara ba sa shayin kowa, wallahi mun ba da wala mu ma yanzu ba ma shayin kowa. Duk abin da za ka ce ka daɗe baka ce ba, iyakan ka ce mana buri, iyakan ta ke da shi ba abin da za ka iya faɗi wallahi. Mu kuma ka je gidan mai da nawa litan da naka duk kuɗi ɗaya. Haka ne ko ba haka ne? To ka gani. Da haka wallahi ba za mu ɗaga ƙafa ko na sisin ba. Allah ya mana gudunmuwa. Na'am. Eh mana, ai an zo kanka. Eh. Na'am.